Ya ja mana baki na cikin ɗalibai da kuma wani hafizi ya zo. Tariq.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Litinin 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya dace da 9 ga watan uku na shekara ta 2026. Yau za mu tashi aya ta 92 cikin tafsirin Suratu Yunus har ya zuwa abin da Allah ya so. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية 93: ولقد بوأنا ولقد بوأنا الآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق. Kuma haƙiƙa mun zaunar da Bani Isra'ila mazauna ta karamci. Warzaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su da daɗaɗan abubuwa. Famakhtalafu hatta ja'ahumul ilm, ba su yi saɓani ba sai bayan ilimi ya zo masu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Lalle Ubangijinka shine zai hukunci tsakaninsu gobe kiyama cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikin shi. Bayan Allah maɗaukin sarki ya halakar da Fir'auna da mutanensa, ya nutsar da su a cikin ruwa, to sai ya gadawa da Bani Isra'ila wanda suka yi imani Annabi Musa gaba ɗayansu, sai Allah ya gadan musu da ƙasar Misira, dukiyar mutanen Fir'auna, gonakinsu, gidajensu, iyalansu, duk suka zama mallakar Bani Isra'ila. A Sheikh Muhammad Al-Aminu Shingiti rahimahullah ya ce wannan ayar tana daidai da cewar Allah wa aurathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna fil ard yustad'afuna mashariq al-ard wa magharibaha wa allati barakna fiha. Daidai da wannan ayar, ko wannan ayar da wannan duk ma'anarsu ɗaya. Muka gadan ma mutanen da ake raunanawa a gabas da yamma, a ƙasar da muka yi mata albarka, sai muka gadar da su ita. Da kuma cewar Allah Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzun wa maqamun karim. Muka fitar da mutanen Fir'auna daga lambunansu da wurin tara ruwansu, marmaransu, wurin tara ruwansu, da kuma taskar arziki da wurin zama na karamci. Haka ma a wata ayar Allah ya ce, kazalika wa aurathnaha qauman akharin. Haka kuma muka gadar da mutane na daban, wato muka gadar da gidajen Fir'auna ga Bani Isra'ila. Da haka nan da Allah ya ce wala qad bawwa'na bani Isra'ila, ma'anarsa ai anzalnahum manzilan kariman, mun saukar da su masauki na karamci. Yanzu kama ce irin gidan shugaban kasa, irin Abuja, a ce an gadan matalakawa, kaga wannan ba karamar karamawa bace. To haka Allah ya yi wa bani Isra'ila. Abin da ke cikin wa'annan ayoyi da muka ji daidai yake da wannan aya da aka ja yanzu. Allah ya gadar masu, ya karramta su, ya mutunta su. To da muka zo kan ɗaiɗaikun wannan aya, sai mu ɗauko maganar, sai mu ɗauki jumlar ko kalmar bawwa'ana. Kalmar bawwa'ana da Allah ya ce wala qad bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidqin, mun saukar da bani Isra'ila masauki na karamci. Masaukin gaskiya da Allah ya ce, gaskiya tana nufin karamci. Mun karrama su da saukar da su wa'annan masaukai. To wa'annan masaukai malaman tafsiri sun fassara su da abubuwa da yawa. An fassara su da Baitul Maqdis da ƙasar Jordan a yau, da Palestine da Sham gaba ɗai. Wasu ma sun fassara mubawwa sidiqin da Madina. In ka dubi wayannan fasarori za ka ga wurare ne wanda wuri guda ne ya kunshe su. Don ƙasar Sham a cikinta Urdun take, a cikin Sham Palestine take, Baitul Maqdis gaba ɗai a cikin Sham yake. Don haka Allah maɗaukin sarki ya zaunar da bani Isra'ila a wa'annan wurare, ya mutunta su, ya girmama su. Bayan gadar da ƙasar Misira da ya masu, sun gari ƙasar Misira, ƙasar Fir'auna da mutanen shi, sannan kuma Allah ya mallaka masu wa'annan wurare da muka ji. To kamar yadda muka sani, bani Isra'ila mutane ne masu butulci. A cikin suratul Baqara mun ji irin yadda Allah ya karrama bani Isra'ila, amma suka ta butulci. An sauka masu da mannu wasalwa, abincin aljanna, suka kosa da shi, suka ce su so suke su yi noma. Allah ce ba matsala, ga ƙasa nan ku je ku yi noma. An kama su da laifi, an sa su a cikin ɗemuwa, sun shekara 40 cikin ɗemuwa. Aka fitar da su daga cikin ɗemuwa a lokacin da suka yi ma Allah butulci, da aka ce su je shiga Baitul Maqdis, garin su na asali, bayan an fitar da su daga ƙasar Misira. Bayan sun fito daga Misira suka ƙi shiga, Allah ya jefa su a cikin ɗemuwa, suka shekara 40 a cikin ɗemuwa. To shine nan Allah ke nuna mana irin butulcin da suke da shi.
Mutanen da aka tsidatar daga Fir'auna, wanda yake azabtar da su, yake yanka 'ya'yansu maza, yake bautar da 'ya'yansu mata, yake gana masu nau'ukan azaba, aka tsidatar da su, aka tsidatar da su, aka nutsar da Fir'auna gaban idonsu. Amma kuma ba su gode ma Allah godiyar ta kamata ba. Bayan wannan tsidatarwa aka zo aka gadar da su gidajen Fir'auna, sai ya zama ƙasar Misira gaba ɗai sun koma suke mallakarta, ga kuma ƙasar Sham gaba ɗayanta, wanda ita ce tushensu, ita ce asalinsu, kuma Allah ya mallaka musu ita. Madadin ƙasa guda da suke da ita, yanzu kuma suna da ƙasashe daban-daban. A cikinsu akwai Jordan, akwai Palestine, akwai shi Baitul Maqdis, sannan ga bugu da ƙari ma Madina. Domin Bani Isra'ila sun zo sun zauna Madina. Ana aka samu Banu Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza, sun zo sun samu tsugunni a Madina. Da duk zaman su a wannan yanki yana shiga cikin cewar Allah, wala qad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin. Mun zaunar da Banu Isra'ila mazauni na karamci. Duk wayannan yankuna suna zaune a cikinsu cikin walwala, cikin ni'ima. Bugu da ƙari, warzaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Wannan yanki yana da yawan 'ya'yan itace. Yankin ne Allah ke cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna haula. Wannan yankin nasu shine Allah ke faɗi cewa yayi albarka ga yankin. Na farko dai garin annabawa ne, tun daga Annabi Ibrahim har zuwa annabawan da suka zo, aka rufe da Annabi Musa da Annabi Isa. Kaga wannan albarka ce babba. Yankin albarka ne. Shi yasa su kansu Yahudawa har yanzu abin da suke kiran Palestine, suna kiranta Bawwabatu Sama, ƙofar sama. Don annabi da aka yi Isra'i da shi zuwa wurin, daga wurin aka ɗaga shi zuwa sama har ya je wajen Allah. Haka suke kiran wurin Bawwabatu Sama, ƙofar sama. To kaga wurin Allah ya masa albarka. Saboda albarkar wurin Allah ya faɗi ya zaunar da Bani Isra'ila a wurin a cikin wannan aya. Wala qad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin. Mun zaunar da Banu Isra'ila mazauni na karamci. Yanki ne na annabawa na farko kenan. Na biyu, ga kuma dukiya, ga arziki. Yankin noma ne, yankin lambuna ne, akwai 'ya'yan itace iri-iri a yankin. Wanda ka dunkule wa'annan abubuwa su ne suka shiga cikin cewar Allah warzaqnahum min at-tayyibat. Mun zaunar da su wuri na karamci, sannan muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Me kamata su yi? Su yi godiya, su yi imani, su yi da su yi biyayya ga annabawa. Amma ina, fa makhtalafu hatta ja'ahum al-ilm. Ba su yi saɓani ba sai ba ilimi ya zo musu. Kenan da ganga suka yi sabanin, ba da jahilci ba, ba da rashin sani ba. Sai suka zo suka dare, suka rarrabu. Kamar yanzu masu sabanin da yake cikin Ahlus Sunna a duniya ko ina, kai kawai mun rabu, ka nemi dalili, wallahi babu. Abin ya game Ahlus Sunna a duniya. Yan ƙungiya ne, wanda ba su ƙungiya, sai ga mu dai ƙasar nan ko duniya Allah ya jarabe mu da saɓani. Kuma shi saɓani baya zuwa sai bayan ilimi, sai an yi ilimi an gane an fahimta. To ya yi muni bisa ga saɓanin da aka yi ba a da ilimi, an yi shi kan jahilci. Don ka dubi saɓaninmu a yau, sai ga duk yana faruwa ne akan ilimi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum hada wal qudzati bil qudza hatta law dakhalu Juhra dabbin la dakhaltumu. Qalu faman? Al-yahudu wan nasara? Qala faman? Annabi ya ce za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku, taka da taka, ko da sun shiga ramin damu sai kun bi su. Suka ce kana nufin Yahuda da Nasara? Yace su wane ne ba su ba? To ma yau abin da cin muna kenan, yawan saɓani. Tunda ku dube da al'ummar annabi ta dare, aka rarrabu gida 73. Annabi ya ce guda ɗaya akan gaskiya, duk sauran 'yan wuta ne. To haka banu Isra'ila suka daddare. Shine Allah ke bada labari, fa makhtalafu, ba su yi saɓani ba, hatta ja'ahumul ilm, har sai da ilimi ya zo musu, suna sane suka yi saɓani. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qadi bainahum yawmal qiyamah, shi zai hukunci tsakaninsu gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifu, a cikin saɓani suka kasance suna yi. Shi yasa annabi ya ce ma dalla qaumun ba'da al-huda kanu alai illa utul jadal. Hadithi sahihi. Annabi ya ce mutane ba su bacewa ba bayan ilimin da aka ba su, amma suka bace akan sani. To za a basu da jayayya, su ta jayayya da juna, suna gasa da juna, suna faɗa da juna. To illa ce babba, kana sane ka ƙi gaskiya, gaskiya ta bayyana amma ka ƙi binta, illa ce babba. To su bani Isra'ila ɗin nan, bayan Allah ya masa wannan karramawa, ya zaunar da su a mazauni na karamci, mazauni na girma, ya azurta su, ya wadata su, suka zo suka yi saɓani daga baya. Sai Allah ya ce kamar misali a ƙyale su, za su san abin da suka yi, zan yi hukunci tsakaninsu. Cewa zan yi hukunci tsakaninsu, wannan ishara ce ta su gaggawa su gyara kayan mutuwa. Haka saɓanin duk da ake yi, wanda aka yi shi da gangan ana sane, to Allah fa zai yi hukunci. Da kowa ya aje manufarsa, ba dawo ma gaskiya. Duk duka duba manufar duniya ce, ya zan samu jama'a, ya za a san ni, ya zan samu duniya, shine kawai. Ba wani dalili na saɓani bayan gaskiya ta bayyana, babu wani dalili na saɓani bayan ilimi ya samu. To banu Isra'ila ɗin nan, kaga Allah ya karrama su, ya mutunta su, sun samu daula wadda aka ce ma al-Musawiyya, ga ƙasar Misira, ƙasar da aka bautar da su, ta waye gari ta zama tasu. Ga ƙasarsu ta gado, ƙasar Sham, tasu ce. To bayan tsirtar da su daga Fir'auna, an gada musu da ƙasar, lokaci ya yi, sai Allah ya ce to yanzu a tattara, kowa ya tattara nashi ya nashi, a koma ma ƙasar asali, a koma ƙasar Sham. Aka kama hanya za a tafi. Sai suka ji labarin akwai Amalika a ƙasar, akwai wasu majiya ƙarfi. Suka ce ma'anai Musa su kam ba za su shiga ƙasar ba sai Amalika sun fita daga ƙasar. Annabi Musa ya umarce su da ku ji tsoron Allah, Allah ne ya ce ku shiga, in kun shiga za ku rinjaye su. Har suka kai ga sun ce ma Annabi Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu. Suka ce ma Annabi Musa tafi kai da ubangijin ku yaki, mu dai muna nan. Wannan ya zama sanadiyar suka fada cikin ɗemuwa shekara 40 suna kai kawo wuri guda. Har a cikin wannan ɗemuwar Annabi Haruna ya rasu, bayan shi Annabi Musa ya rasu. Kuma a cikin ɗemuwan ne Annabi Musa ya yi tafiyar nan mai ban al'ajabi.
Don ya taba tara Banu Isra'ila ya musu wa'azi. Suka ce masa, akwai wanda fika ilimi kuwa? Ya ce a'a. Sai da bai mai da ilimi ga Allah ba, sai Allah ya zarge shi. Ya ce bala abdi Hadir, akwai wanda fika ilimi, shine bawa na Annabi Halliru. Annabi Musa ya nemi hanyar saduwa da shi, Allah ya gwada mashi hanyar, suka sadu. Kun san abin da ya faru, gashi na a cikin Suratul Kahf. To duk ana cikin wani ɗemuwar, Annabi Musa ya fice wannan tafiyar. Daga baya Annabi Musa ya rasu. To bayan Annabi Musa ya rasu, sai Allah ya ba su damar fita daga wannan ɗemuwar. Annabi Yusha ibn Nun ya jagorance su, aka je aka shiga Palestine, aka shiga ƙasarsu, ƙasar Sham. Allah maɗauki sarki ya buɗe musu ƙasar, aka ci ƙasar da yaƙi, suka dawo ƙasarsu. Kuma a lokacin shiga ƙasar, kun san abin da suka yi. An ce su shiga suna sujada, sai suka shiga suna takkai. Daga baya Allah maɗauki sarki ya aiko Annabi Isa. Annabi Isa ya zo, suka fara adawa da Annabi Isa. Suka je suka haɗa kai da sarakunan Yunan, aka zo aka yaƙi Annabi Isa, har suka nemi su kashe shi. Allah ya ɗage Annabi Isa zuwa sama, aka sama wani kamannin shi, suka gan shi, suka yi tsammanin Annabi Isa ɗin ne, suka kashe shi. Alhali ɗauke shi Allah ya ɗauke Annabi Isa. Daga nan suka ta saɓani, har wani mutum cikin sarakunan Yunan da aka ce ma Constantine ya zo ya ce ya bi addinin Annabi Isa, ya musulunta, akan munafunci da manufar ya jagula addinin, ya baddala shi, ya gayyara shi, ya canza addinin Isa. Kuma ya zo ya canza shi. Shine sanadiyar coci-coci da kuke gani. Don coci-coci ɗin duk ƙarya ce. Abinda Kiristoci suke kan shi duk ƙarya ne, ba addini ba ne. Kamar nake shan gaya maku, ba a taɓa addini da sunan Kiristanci ba, ba a taɓa addini da sunan Yahudanci ba. Addini ɗaya ne tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yasa cikin Qur'ani da Sunna ba inda Allah yake cewa addinai. Ka duba Qur'ani daga Fatiha har Nasi, ba inda Allah ya ce addinai. Haka hadisan manzan Allah kaf, ba inda annabi ya ce addinai. Kalimatu din ja'at mufradatun fil kitabi was sunna wa lam ta'ti muthannat wala jama'. Dan haka addini ɗaya ne, ba inda aka ce addinai. Abin da kuke ji wasu na faɗa suna ce addinai addinai, ƙarya ce. Wallahi babu addinai, ba taɓa yin addinai ba. Addini ɗaya ne, shine Musulunci. Da haka Allah ce inna dina inda Allahil Islam, kuma shine addinin dukkanin annabawa. To sai wani cikin sarakunan Yunan, ana ce mashi Constantine, ya zo ya shiga addinin Nasara, ya ɓata addinin, ya jagula shi, aka kuma ana kiran shi wai addinin Kirista. Babu. Annabi Isa shi ɗaya ne Masihu, wato shi kaɗai ake ce ma Kirista. Ba wani da ke ɗauka wannan sunan. Da aka Kiristoci makale ma abin suka yi, suka jingina kansu ga Annabi Isa Masihu, sai suka ce su sunansu Masihiyyi. Masihu suka cira to kalmar Masihiyyi. Kamar yanzu mu a ce annabi musulunci Annabi Muhammadu, sai mu ce ma kanmu Muhammadawa, kamar yanzu yan ɗariƙa suke yi ƙwarai. To haka Kiristoci suka yi sunan Annabi Isa Masihu, suka ce su Masihawa ne, Kirista ne shi, don kalmar Masihu take tana nufin Kiristoci, Kirista. Sai suka ce su Kiristoci ne, kuma ba su da alaƙa da shi. To wannan mutum Constantine ya zo ya ɓata addinin Kiristoci, ya jagula shi, ya shiga da abubuwa da dama, har ya samu damar nasaranci ya game Yankin ƙasar Sham da huska ta yi ɓatatta, gurɓatatta. To har lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya zo ya yi rinjaye, ya bayyana, mutane suka bi shi saboda sun tabbatar da addinin gaskiya ne. Har musulunci ya game ko'ina a duniya. Zamanin Umar radiyallahu anhu aka ci ƙasar Sham, aka buɗe ƙasar, musulunci ya yaɗu. To wannan a gurguje shine abin da Ibn Kathir ya kawo wajen tafsirin wannan aya. Walaqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin. Mun zaunar da banu Isra'ila mazauna ta girma, ta karamci. Warzaqnahum min at-tayyibat. Mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Fa makhtalafu, ba su yi saɓani ba, hatta ja'ahumul ilm, har sai da ilimi ya zo musu, suka san gaskiya, suka fahimce ta, nan suka dare, suka yi saɓani, suka rarrabu. Inna rabbaka yaqdi bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Lalle ubangijinka shine zai hukunci tsakaninsu a cikin abin da suka kasance suna saɓani. Da haka Ibn Kathir ya ce yukhbiru ta'ala amma an'ama bihi ala bani Isra'ila min an-ni'am ad-diniyyati wad-dunawiyya. A cikin wannan aya Allah yana ba da labarin ni'imar da yawa bani Isra'ila, ni'imar addini da ni'imar duniya. Sai ya ce bawwa'ana wala qad bawwa'ana bani Isra'ila. Qila huwa biladul Masr wa Sham mimma yali Bait al-Maqdis wa nawahihi. Yankin ƙasar Misira ne, ƙasar Egypt a yau, da ƙasar Syria a yau. To waɗannan yankuna su ne Allah ya zaunar da bani Isra'ila a cikinsu, ya mutunta su, ya girmama su, ya karrama su. Amma da tafiya ta yi tafiya, sai lalaci ya biyo musu baya. Allah ya ta jarraba su da musibu iri-iri. Ya aiko musu da Bukhta Nassar, ya canya ƙasarsu da ya ci ƙasarsu da yaƙi. Karo na biyu ya aiko musu da sarakunan Yunan, sun ci ƙasarsu da yaƙi, kamar yadda Allah ya ba mu ƙissar hakan a cikin Suratul Isra, cewa qadaina wa qadaina wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna 'uluwan kabira. To sun yi fasadi, sun yi barna a wannan yanki, a wannan zango. Allah ya ɗanɗana musu azaba, sun yi so biyu, sannan Allah ya dawo musu da girmansu, kuma suka sake maimaita barna har Allah maɗaukin sarki ya aiko sasanninsu, Allah ya mallaka masu su. Fa inna Allah ta'ala lamma ahlaka fir'aun wa junudahu istaqarrat yadu ad-dawlati al-musawiyya ala biladi Masr bikamiliha. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna, ya mallaka ma bani Isra'ila ƙasar Egypt gaba ɗayanta. Kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ce a wata ayar: wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna fil ard fi yustad'afuna masharik al-ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishu. To wannan kamar wancan haka. Wa qala fi ayatin ukhra: fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Mun fitar da mutanen Fir'aun daga lambunansu da taskokin arzikinsu da wuraren zamansu na karamci. Kazalika wa awrathnaha bani Isra'il. Haka sai muka gadawa bani Isra'ila da wa'annan ƙasashe. Walakin istamarru ma'a Musa alaihi salam talibina ila biladi Baitul Maqdis. To bayan sun ci, bayan Allah ya halaka da Fir'auna, ya gada musu da ƙasar Egypt, sai kuma suka koma zuwa ƙasarsu tare da Annabi Musa. Wa hiya biladul Khalil alaihi salam, asalin garin Annabi Ibrahima, ƙasar Sham kenan.
Wanda kamar na ga muku to wannan yankuna gaba ɗai, yankin ƙasar Sham wanda muka fi sani da sunan Syria, to duk wannan yankin wanda ya ƙunshi Jordan, ya ƙunshi Palestine, ya ƙunshi wannan yankin gaba ɗai shine tushen su, shine asalin su, shine kuma garin Annabi Ibrahim. To bayan an mallaka masu ƙasar Misira, sai aka ce to su koma kuma ƙasar su ta gado. Fastamara Musa biman ma'ahu taliban Baitul Maqdis. Da haka Annabi Musa ya kwashe su, ya jagorance su zuwa Baitul Maqdis. Wa kana fihim qaumun min al-amaliqa. A cikin garin na Sham a lokacin akwai wasu mutane aka ce amaliqa, mutane ne majiya ƙarfi kamar adawan farko. Don haka fanakala banu Isra'ila an qitalil amaliqa, an ce su je su yaƙe su, su karɓi garinsu na asali, su ci gaba da zama. Sai suka ce su kam ba su iya yaƙar waɗannan mutanen, kamar da Allah ya gaya mana wannan a cikin suratul Araf ne ko suratul Ma'ida? Suratul Ma'ida. Fasharradahum Allah ta'ala fi tayhi 40 sana. To sai Allah ya sa su cikin ɗemuwa tsawon shekara 40. Wa mata fihi Musa thumma Haruna alaihi assalam. Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ya rasu a cikin wannan ɗemuwar, Annabi Haruna ma ya rasu, Annabi Haruna ya rasu a cikin wannan ɗemuwar, Annabi Musa ma ya rasu a cikin wannan ɗemuwar. Wa kharaju ba'dahuma ma'a, sannan garin su ya dawo masu. Thumma akhadha mulukul Yunan. To bayan sun dawo garin su, sun zauna, sun ci gaba da rayuwa, suka yi barna, suka yi fasadi, sai Allah ya aiko da waɗanda za su fatattake su a garin su, su fitar da su a garin nasu. Wa kanat tahta ahkamihim muddatan tawila. Garin Sham ya zama ƙarƙashin sarakunan Yunan, suka ci gaba da mallakar ƙasar tsawon shekaru. Wa ba'atha Allahu Isa ibn Maryam alaihi salam fi tilka mudda. A wannan lokacin sai Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Fasta'anat al-yahudu qabbahahum Allah ala mu'adati Isa alaihi salam bi muluki Yunan. To Yahudawa fa sai kuma suka dawo suna adawa da Annabi Isa, suka nemi sarakunan Yunan da su taimaka masu. Wa kanat tahta ahkamihim, lokacin kuma ƙasar tana ƙarƙashin mulkin sarakunan Yunan. Wa shawwahu indahum, wa shawwahu indahum, wa kace zai bata muku tsarin mulki, tunda kun ci kasan mu yanzu ƙasar tana ƙarƙashin mulkin ku, to yanzu ga wani ya fito ya ce shi annabi ne, kun ji kun ji, muna ganin zai bata muku tsarin mulki. Sai suka aiko sarakunan Yunan, suka aiko cewa zo a kama Annabi Isa. Farafa'ahu Allahu ilai, sai Allah ya ɗauke shi. Wa shabbaha lahum ba'd al-hawariyyin bi mashi'ati Allah wa qudratihi fa akhadhuhu wa salabuhu. Sai Allah ya jefa kamannin shi ga ɗaya daga cikin hawariyawa da suka gani suka zamani shine suka kama shi. Allah ya ɗage shi, ya ɗauke shi sama, kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. ثم بعد المسيح عليه السلام بنحو من 300 سنة، bayan Allah ya ɗauke Annabi Isa zuwa sama da shekara 300, dakhala Constantine ahadu muluki Yunan fi dinin nasraniyya. To sai ga wani sarki ya zo cikin sarakunan Yunan, ana ce mashi Constantine, ya zo ya ce ya shiga addinin Nasara, wanda ba wani addini da suna addinin Nasara su suke. Fadakhala fi dinin Nasara qila taqiyatan, ya zo shiga addinin Nasara irin ɗabi'a 'yan Shi'a, ya shiga da taqiyarsa. Wa qila hilatan liyufsidahu, ya shiga da dubara ya bata addinin. Fa wada'at lahu al-asafiqa minhum qawanina wa shari'atan wa bid'an ahdathuha. Wanda suke malamai a cikin addinin suka taimaka mashi wajen ƙago sababbin abubuwa farari na bid'a aka sa. Fa bana lahum alkana'isa wal bi'a al-kibar was sighar wa qalayat, duk sunayen wuraren bauta ne. Wantashara dinin nasraniyya fi zalika zaman, sai addinin Kiristanci ya yaɗu a lokacin a gurbacen shi.
Washtahara ala ma fihi min at-tabdil wa at-taghyir wa at-tahrif. Ya shahara, ya yadu a barkace, a gurɓace. Bayan sun barkace shi, sun gurɓata shi, sun lalata shi, sun shiga da bakin abubuwa a cikin shi. Wa wada'a wa kadhaba wa mukhalafatin lidin al-masih, suka zo da abin da ya saba wa addinin Annabi Isa. Walam yabqa ala dini al-masih ala al-haqiqati minhum illa al-qalil min ar-ruhban. ‘Yan kaɗan cikin masu bautar Allah a keɓance su kaɗai suka ɗore a kan addinin Annabi Isa, wanda shi ne addinin Musulunci. In ban da su, ragowar duk sun jagula, sun jagwalgwala, sun ɓata addinin Annabi Isa ya zo da shi. Fattakhadhu lahum as-sawami'a fil bawari, irin wanda suka keɓancewa a daji su yi bukka. To ganin cewa gari ya lalace, mutanen gari sun lalace, an barkaci addini, an jagula shi, sai suka gudu. Wanda mu a addinin Musulunci ba haka ake yi ba. In an lalace, ku zauna ku ta gyara. Da in halaka ta zo, za a tsidatar da masu gyaran. Amma sai suka zo da rahabaniyanci, wa rahabaniya ibtada'uha habata wal kifaz wastahwadat yadu nasara ala mamlakati sham wal jazair wal jazira wa biladir rum. To kasancewar wanda suke kan daidai sun ƙaurace, sun ba shiga jama'a, sun.